أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, 'yan uwa, saboda tambayoyi da muke, wato yake samun mu da kuma roƙo da wayanda muka musu alƙawarurruka, duk da wahalansa da sauransu, za mu kawo shi ne muka yi ƙoƙari muka fito da guda ɗaya. Kullum muna faɗa, ba wai babu ba, kawai wahalan shi ne da kuma samun mai kyau mai yi da kuma aiki, wahalan aikin kamar yadda na faɗa. Amma kafin nan na yi bayanin, 'yan uwa, za ku ga a ƙasan wannan rubutu na rubuta sunan channel nawa, Taskar Asirai Malam TV. Don akwai wasu da yawa sai suna min tambayoyi akan na yi posting a Taskar Larabci wai ko Taskar Asararai. Wannan duk ba channel nawa ba ne, kuma abun da suke bayarwa bai shafe ni ba. Inda a musu tambayoyi, a duba channel nasu, za a samu lambobin wayansu a yi. Ni channel nawa guda biyar ne, amma na fi ɗaura bidiyo akan wannan. Na farko akwai wannan Taskar Asirai, akwai Alfalaki, akwai Taskar Asirai Malam TV, wannan kenan, akwai Alfalaki TV, akwai Ramlu da Hisabi TV, akwai Mafarkinka Sirrinka TV, sai Gudun Duniya TV. Kun ga guda biyar kenan. In ba kun ga abu da aka ɗaura a wajen ba, to duk wani channel na asarar ba ni nake ɗaura abu ba, 'yan uwa. Don so da yawa wasu channel, musamman na Taskar Asararai, sai ya ɗaura ya ce yana kuɗi ko yana kaza, yana kaza, sai a zo a ce ni ne, to ba ni ba ne. Duk tsuntsun da ruwa, wato ya ja ruwa, shi ruwa zai daka. To wannan sirrin, musabbabin da ya sa na fito da shi, saboda nuna mutane akwai tasirifi na gaskiya, amma ba fa irin yanda suke ɗauka ba. Don ba wai abu ba ne na wasa, yana da matuƙar wahala. Amma duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan aiki, to zai sadu da muradansa. Kafin mu yi bayanin, don Allah in yau ne farkon zuwanka wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Sannan bayan haka, a yi mana sharing, a yi liking. To za mu shiga bayanin kai tsaye insha Allahu kamar haka. Wato tasirifi ne kamar yadda na faɗa, amma na zinariya, wato na samun zinariya a cikin ƙasa. Samu na ɗiban zinariya a cikin ƙasa, kuma sirri ne wanda yana daga cikin manya-manyan surukan magabata. Magabata irin can baya, in ka lissafa irin su Imamu Gazali da dai sauransu, wanda suka manyan gwarzayen mazaje a fannin asarar da suka hidima a duniyan asarar. To wannan sirri yana daga cikin sirrinsu. Kuma a kiyaye bayani da zan yi, sirri ne kamar yadda na faɗa na samun zinariya. Za ka ga zinariyan ka same shi, ko zinari ko zinariya ka same shi, abu ne wanda in za ka sayar za ka samu kuɗi da yawa, kuma daga min indillahi. Ba sariƙul jinni ba, ba kuma juya takarda ba, ba kuma tasirifi na kuɗi ba. Wannan za ka yi abunka lafiya ƙalau, ba doka, ba wani abu, tunda zinari nan sa tasirifi kai Allah ya buɗe ma taskan shi ka samu. Ba ka je ka yi abun da ka karya dokan ƙasanka ko kuma ka yi abun da zai cutar da wani ba. Yau in sariƙul jinni kai ka kuɗin wani ka sa ya sato ma, Allah ya kare mu. Haka ma in tasirifi kai ana rufa-rufa ba a san abun ba, ina yawan faɗa.
Shi ɗin ma dai akwai ayan tambaya a kai, duk da ba bayanin muka zo yi ba, wannan sirri muka zo bayarwa. Farko za ka samu ɗaki wanda babu dakali a ciki, kuma inda hali ma ya kasance ɗaki irin na mutanen da, kamar ɗakin bukka. In kuma ba a samu ba, to ya zamana ɗakin babu fulo, iya ƙasa ne a ciki. In ka samu wannan, sai ka samu ƙasan gidan tururuwa, da wannan ƙasan gidan tururuwan ka ɗebo shi da yawa, shi za ka baza, ka buga hatimin nan da ake gani na wato dahabaja. Hatimi ne na, sirri ne, yana daga cikin sirrukan, wato wannan sirrukan Safinatu Nuhu alaihi salam. To wannan yana da ƙarfi sosai. Bayan ka samu wannan ƙasan gidan tururuwan, sai ka zo wannan ɗakin ka baza, kuma ya kasance ɗakin yana da tsarki. Kuma daga cikin sharaɗin aikin, ba mai shiga ɗakin sai kai. In ma haya za ka samu, in ma ginawa za ka yi, duk dai. To bayan ka zuba wannan ƙasa ka baza shi, ka wato kafin ka rubuta hatimin, afuwa, kafin ka rubuta hatimin, za ka samu turaren silsilatul ahmar. Turaren silsilatul ahmar asaliya, original one. Kar ka je ka sayi local, saboda in ka sayi turaren mara kyau ba zai yi ba. Original one kamar yadda na faɗa. To bayan ka saya silsilatul ahmar original one, za kuma ka samu hawainiya da ranta ka yanka. In ma a wurin masu magunguna kana iya samu, ko masu ajiye namun dawa, wanda ake samun fatun namun dawa haka da dabbobi da tsuntsaye, suna ajiye su wani lokaci da ransu. To sai ka sayi hawainiyan ko biyu ko uku haka da ransu, sai ka yanka. Idan ka yanka, sai ka tari jininsu, ka matse a cikin ƙasan, ka zuba a cikin ƙasan. Wannan ƙasan gidan tururuwan ka gauraya da wannan wato jinin hawainiyan. Ƙasan ka gauraya da jinin hawainiyan, sannan ka gauraya shi da turaren silsilatul ahmar. Kafin ma ka gauraya da jinin hawainiya, sai ka gauraya da turaren silsilatul ahmar. Sannan sai ka sake gauraya shi da jinin hawainiya. To in ka yi haka, su ne mahaɗai guda biyun nan. Sannan aikin ana yin shi na tsawon kwanaki 40. 40 yauman. Kwanaki 40, a ji da kyau, kwana 40 ake aikin. Sannan in ka zo ka yi aikin, za ka fita ka rufe ɗaki sai washe gari. Haka ake aikin. Ka kulle ɗaki har kwana 40, kar ka bari wani ya shiga ko wani ya leƙa. Yauwa, sannan a tsakiyan hatimin za ka rubuta, wato za ka rubuta azzahab, azzahab zinariya kenan ba. Sannan sai ka sake yayyafa turare a saman hatimin da wannan rubutun gaba ɗaya na dabajan. Sannan sai ka samu wato farin yadi, ka lulluɓe hatimin gaba ɗaya. Shi kenan, sai ka shimfiɗa sallaya ko taburman kara a yamma da shi hatimin, wato bayan shi hatimin kenan, sai ka saka hatimin a gabar kana kallo kenan, kana aikin yana gabar kenan. Sannan kullum in ka zo aikin sai ka yi miftahul amali. In lokacin nafila ne, ka yi nafila raka'a biyu. Bayan sallama sai ka istighfari 100, salatu annabi 100, hailala 100. Sai ka ce hadiya zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ka karanta, yauwa, za ka karanta bismillahi kun fa yakunu ya warisu. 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 Haka za ka yi, za ka karanta ƙafa 707 kulli yaumin kenan in ka shigo aikin. Ka gama, shi kenan, sai ka tashi ka fita ka kulle ɗakin.
Sannan wani ƙaulin kana iya yin riyada, wani ƙaulin kuma kana iya yin kaman halwa. Sannan in ma ba ko ɗayan za ka yi ba, yana yi, amma ya zamana da daddare za ka zo ka yi wuridin tsakiyan dare, sai ka fita ka kulle ɗakin. In ya samu ma kana iya yin riyada. Sannan bayan haka jiki yana zama da tsarki, sannan kana ka yawaita istighfar da salatu Annabi da hailala a yayin da kake wannan aiki har ka cika wannan kwana 40. Kada kana yin abubuwa na saɓon Allah da sauransu. Sannan bayan haka, ran da ka cika, in ka zo ka buɗe, insha Allahu ta'ala, to za ka samu muradi a tsakiyar hatimin bi'iznillahi ta'ala. Wannan sirri yana yi, yana yi don ya daɗe, sai yau na ce bari in bayar. Kuma ko wani ma'adini haka bayan zinarin ana sawa a tsakiyar hatimin, kuma an cika kwana 40 ɗin daidai a buɗe a samu. To amma an fi samun zinarin saboda shi aka fi, kuma sirrin san ya fi zama akan zinarin. Masha.